Amula mulatul khinsar, wato abin da ya bayyana kamar wannan shine khinsar, yatsa na ƙarshe, gwargwadon amula wannan, gwargwadon ta na hasken Ubangiji ya bayyana ga dutsen gaban nan ko wala mata jalla rabu wal jabali, lokacin da ya bayyana wato ga dutsen gwargwadon abin nan amula, kama fi hadisihi al sahih al Hakim, hadisin sahih kama sahahu al Hakim, kama yadda yake cikin hadisi wanda yake Hakim ya ce ingantacce ne. Wato abin nan tajalla lil jabali ja'alahu dakka, sai ya mai da dutsen gari, duk garin dutsen ya fashe ya zan gari. Wa quri'a bil maddi ko abin nan dakan da ka'a dai da ka'a madkukan mustawiyan bil al ya daidai da ƙasa. Addaqu wa daqqu bi ma'anan duk guda ne. Wa huwa tafattutul shay'i wa saqu komiya, wato ya roshe ya zangari. Wa khara Musa sai kashi ma Musa ya faɗi ya some, magashiyan alaihi ya some, li hauli mara a don tsoron abin da ya gani, dutse ma ya kasa ɗauka balle shi jiki. Falamma afaqa, lokacin da Musa hankalinsa ya komo, wato ya falka, qala subhanaka, tsarki ya tabbatar ma ga Ubangiji. Ai abin nan tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka da na tambayi abin da ba umarce ni in tambaya ba. Shi da Allah. Wa ana awwal mu'min, kuma ni ne farkon masu imani fi zamani, cikin zamani na. Ni ne duk abin da kai ni ne zan yi imani sannan in kire mutane na gare shi. To qala.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kai an ce in za ka yi sallah ka yi aswaki, an umarce ka kai. To Musa a wannan lokaci ba ce in ya ƙare kwana 30 shi aswaki ba. To abin nan Malikiya suna cewa ya halatta a yi aswaki da safe ko da marece, domin warin bakin da ke hitowa ga mai azumi wato daga cikin ciki yake, ba daga nan ga baki ba. Amma wasu na ganin wato in rana ta kai tsaka to ba a koma aswaki sai rana ta faɗi, saboda wannan.
Tunda dai Allah na son
Ne? Ka kurkura ka sa hannunka kawai ka abin nan, amma ba za a yi aswaki har a goge komi ba.
Tunda dai Allah shi ya fi son warin.
Amma
Ba warin kawai mu ta warin mu.
eh To abin nan ka saba wa malikiya. Wa qala haka ne. Wa qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce ma Musa bayan ya falka. Wato ga abin da Allah ya ce ma Musa, ya Musa inni safaituka ala nas, ni na zaɓe ka akan mutane na zamaninka. Bi risalati, na zaɓe ka, kai ka dace da in baka manzanci na zuwa ga ƴan uwanka. Wa bi kalami, kuma na zaɓe ka da magana ta ayata kalimi iyaka, magana da ni kai dai niwa. Fa khuz ma ataituka, ka riƙe abin da ni baka min alfal na daraja. Wa kun min shakirin, ka zan cikin masu godewa li an umi ga ni'imomin da ni ma. Kun gane ko? To Musa an yi masa magana bayyane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya masa abin da magana, domin ya tafi wani wuri inda ya wuce Jibril, Jibril ya ce bai iya wucewa da iyakan nan yake tsayawa. To ci gaba. Wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
To yanzu dai muna cikin faifai, Isa Musa na tsaye, wato abin nan Allah na yi masa magana yana ji. Wa katabna lahu fil alwa, mun ka rubuta masa cikin alluna, allunan Taurat. Wa kana min sidril janna, wato abin nan itacen magariya na aljanna, da su an kai waɗannan alluna. Ko aw zabarjad, ko da duwatsun zabarjad, aw zumurrud, wato bakwai aw ashara, abin nan allo bakwai ko allo 10, wato da su an ka sauka. Kun gani kenan akwai bambancin saukar da Taurat da saukar da Qur'ani. Qur'ani an saukar da shi aya aya, ita ko Taurat an saukar da ita gaba ɗaya rubutatta.
Kun ga ya kamata a ce masu ita sun tsare ta, amma sai sun kai ta canzawa. Min kulli shay'in, wato wanda yake abin nan komi an rubuta, yuhtaju ilayhi fi din, duk abin da ake buƙata gare su na wannan zamani an rubuta ciki. Mau'izatan, ga wa'azi, wa tafsilan, kun ga bayani, li kulli shay'in, ga komi. Kun gane ko? Abin nan, wato abin nan, fa khudha, sai Allah ya ce ma abin nan, ya ce ma Musa ka riƙe ta bi quwwatin, da ƙarfi, ai bi jiddin wa ijtihadin, ka riƙe ta da ƙarfi sosai. Wa amur qaumaka bi an ya'khudhu bi asaniya, kuma ka umarci mutanen ka su yi riko ga abin da bayyane gare su, in ba su gane ba ka su aiki sai sun gane. Kun gane ko? Audahi halil amali bihi. Sa'urikum daral fasiqin, in kun riƙe waɗannan abin da hukunce hukuncen nan da ni ba ku cikin waɗannan alluna, to zan gwada muku gidajen fasikai, wato Fir'auna wa atba'ihi, ku mallake su duka. Wa hiya Misra ba da ihlakin, shine wato an ba da ihlakin, wato bayan an halaka abin nan Fir'auna sun komo, wato an ka ba su Masar. Ko lita'tabiru bihim, don ku tahi ku ga yadda abin nan halin wanda ya saba ma Allah, ku yi aiki da abin da a cikin Taurat ɗin nan. Sannan kuma zan koma nuna muku gidajen fasikai, abin nan Fir'auna da shi da mutanensa, yadda Allah ya halaka su don sun saba. Wato kenan ku yi aiki kada ku saba. Wa ma'anar ira'ati al-idkhalu bi tariqil irthi, wato an ba su kyauta. Wa yu'ayyiduhu qira'atu man qara'a sa'urisukum, zan gadar da ku, kama fi qawlihi wa awrasna alqawma alladhina kanu yusallafuna mashaariq al-ardi magharibaha, mun ka gadar da ƙasa ga waɗanda ake raunanawa cikin ƙasa, mun ka ba su gabacinta da yammacinta, mun ka ba su Siriya da Masar. Summa bayyana aqibatu man yatakabbaru fil ardi, bayan haka nan in an baka ni'ima cikin ƙasa to yi tawadu'i kai yadda Allah ya ce, in ba haka nan ba za a amshe ta. Kun gane ko? Wato ga aƙibar waɗanda ke yi abin nan tahziran akwai abin nan.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To, wato ga taƙibi, wato ga aƙibar wato wanda ke musun ayoyin mai girman kai abin nan cikin ƙasa, wato abin nan an ka nuna bani Isra'ila don su ji tsoro kada su yi kamar yadda Fir'auna ya yi, kai la ya amalu amal Fir'auna, don ka su yi aiki irin aikin Fir'auna wa ashbahu da wanda ya kama da shi. Fa qala Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbarun, zan karkatar da wato waɗanda ke girman kai ga ayoyina. Sa'asrifu an ayati alladhina, zan karkatar da waɗanda ke girman kai cikin ƙasa daga ayoyina, ko sun karanta ba su iya ganewa. Bi ghairi da haqqi, kun babu wani dalili, bi an akhudha lahum wala yatafakkaruna fiha, shine in ki taimakon su, ba su tunani, in sun ga dai an ba su wadata sai su yi tayi su ga su ne manyan mutane, suna takama. Wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha, wato in sun ga kowace irin aya, kowace irin mu'jiza an ka nuna musu, ba za su yi imani ba. Wa in yaraw sabila rushdi, in sun ga hanyar gaskiya wadda yake za ta amfane su, wadda ta taho daga wajen Ubangiji, la yattakhidhuhu sabila, ba za su riƙe shi hanyar ƙwarai ba, sai su kibin shi, ce wane ne bai zai haka abin nan ya walakantu. Wa in yaraw sabila al in suka ga hanyar bata, yattakhidhu sabila, shi suke riƙe, sai su riƙe shi wato shi a hanya. Zalika sarfu, wato wannan karkatar da su da an kai daga barin gaskiya da bin ƙarya, abin da ya sabi annan kaza bi atan, domin sun ƙaryata ayoyin mu, kanu an ha gafin, sun zama masu shagala daga ayoyin mu, wala tadabbaruna. Kun gane ko? To gashi nan tafi kuma.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
To bayan haka ne ya Mace hukunci wanda ya game kowa liman yukazzibu bi ayati llahi, a ce ga yadda Allah ya ce mutum ya karyata yayi yadda yake so, ba bani Isra'ila ɗaya ba, duk kowa. Wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda sun ka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'al akhirati, kuma sun wa liqa'il akhirati, sun ka ƙaryata haɗuwa da lahira, albatu wa ghairihi, habidal amalun, ayyukan su sun kai na ƙwarai ya ɓaci. Ai ma amalu, abin da sun ka aikata na duniya, min khairin, na kyautar da sun kai, da sadar da zumunta da sun kai, da sadakar da suke yi, duk fala sawaba lahum fihi, domin duk aikin da zaka yi na ƙwarai bai da lada sai in ya samu sharadi, sharadin imani takun. Kun gane ko? Li adami shartihi wa huwa al-iman. Hal yujzauna, su waɗanda ke ƙaryata ayoyin Ubangiji wanda za a ɓata ayyukansu, shin akwai wani sakamako da za a yi musu? Illa ma kanu ya amal, sai abin da sun kazan suna aikatawa na ƙaryata wannan wani ma'asi da zunubin da sun ke shi ɗaya zai zan sakamako gare su. To ko mu ajanna.
Ba bani Isra'ila hadda bani fulani.
Eh,
Sai ba bani Isra'ila kada hadda bani fulani.
ba a haɗu da abin nan, duk abin nan amna in nasi ba tura ba ne. A'a, abin nan mutanen Iraq ne.
Cewa Allah ya gafarta malam, idan mutum ya yi niyyar aikata laifi na kisan kai, to amma kafin ya aikata sai aka gane kuma aka kama shi, aka gabatar da shi a kotu, aka tabbatar da niyyar aikata laifin kisan kai, to kotu ta yanke masa hukuncin kisa, aka kuma kashe shi. Wannan mutum, to menene matsayin wannan hukunci da aka yanke masa?
To kotu ta yi laifi, ba a kashe mutum da niyyar laifi tun bai yi laifin ba. Tun da bai yi laifin ba shi kenan, wato iyaka kawai a yi mai ladabi ko kuma a tsare shi yadda hankalinsa zai komo. Amma a ce a kashe shi don ya yi niyyar kashewa, wannan laifi ne. Alƙalin da ya wannan laifi shi ma ya kamata a kashe shi.
Wannan tana tambaya idan mace tana da aure,
Haka ne, ya kashe abin da gangan.
idan mace tana da aure tana yin zina, wai idan ta tuba Allah ba zai karɓi tubarta ba sai mijinta ya ce mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamin mu fara karatu ina son mu yi addu'a wato mutanen gidan rediyo wannan na abin nan na Kaduna Arewa, Allah saka musu da alheri. Kuma ba su suka fara ɗaukar karatuna ba, wato Malam Bello Walin Adamawa lokacin da yana aikin abin nan shine ya fara, ya sa masa suna Azumi Garkuwar Musulmi. Sannan bayan haka nan su kuma suka ɗauka, suka ce suka yi mai suna Hasken Musulunci. To wannan aiki wata zakkuwa ya fi abin ya kai shekara 30 kenan da sun ka fara. Mu kuma mun yi wajen shekara 2 kamin su fara. Amma lokacin da sun ka fara to duk ya watsu ko ina, ba cikin ƙasar Najeriya ɗaya ba, har makwabtansu duka suna saurare. Kuma na san an yi faɗa da su, faɗa mai tsanani, amma duk da haka sun ka doge suna yi. Akwai wani mutumin abin da tsahe, sanda tsahe, wato aikin da ya yi da shi da wannan mutumin Zaria, da shi da mutumin abin nan Lawal Musa ɗan Giwa, aikin da sun kai ba kaɗan ba ne. Saboda haka ina musu addu'a ku duka, Allah ya sa musu albarka, waɗannan mutu kuma Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah tara mu gidan tsira. Lalle sun wa musulunci aiki, kuma Allah ya saka musu da alheri. To sai mu ci gaba.
Malam, a game da wannan magana da kai ga kuma abin da mutane ke faɗi game da shi wanda yake zaune wakilin gidan rediyo. Zargin da kuke yi ba zargin shi ba ne. Shi ma'aikaci ne, yana zuwa yana ɗaukar karatu. Akwai odoji da ƙa'idoji wanda shi gidan rediyo ɗin ba ma nan Kaduna ba, daga Lagos aka ba su na cewa akwai maganganu wanda in an yi a cire. Wannan ba laifin shi ba ne shi mai ɗauka, ba kuma laifin ku ba ne da ke nan. Amma yanzu abin da muke roƙo, ala gafarta malam, a cika shekara 30 da wannan gidan rediyo ya yi yana wannan aiki mai alfarma, wanda muna fata Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Kuma muna fata duk wani musulmin kirki wanda yake ƙasar nan ya musu fata alheri. Muna roƙo a gare su a yi adalci game da al'amuran da suka shafi addini. Ba wai muna nufin cewa ba a kan abin da ya shafe mu kaɗai ba ne, a'a, ko da abokanan addinanmu na Kiristoci, idan abin da yake na adalci ne a gare su, a ba su a samu. Saboda haka abubuwan da muke gani da odojin da aka kafa wanda ake cewa in an sa abu kaza a zare, in an sa abu kaza a zare, ba su ba ne waɗanda za su kawo hukuncin fitinar abin. Mutanen ƙasa ne su ne za su nuna abin nan da ake faɗi ɓanna ne ko ba ɓanna ba ne. To akan wannan su ɗauki mataki, amma ba su zauna ba su da kansu su yanka oda irin wanda yake mutane ma ba za su damu da ita ba. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya taimake su, ya taimake mu baki ɗaya.
Kuma akwai wani abu, duk abin da
Yana da laifi gare mu. Gaskiya, wallahi Modibo na da laifi. Allah, Modibo na da laifi.
Abin da zai zan cika, duk abin da mun ka faɗa, duk abin da mun ka faɗa ba mu faɗa da ka. Saboda haka wato nake bin nassi na Qur'ani da fassarar da an kai. Ko wata abin nan, wata aya wadda yake ta shafi abin cikin wata sura ban taɓa kawowa ba. Kullum abin da nake magana shi nake magana a kansa, don kada mutane su ɗauka ko ina yi don in ɓata mu wani. Allah ya sauƙaƙe, kuma Allah ya saka da alheri. To,
Kullum ba kama kama ba, abin da ke gaba ne ake.
Abin da aka gaba gare ni kullum shi nake bayyana mutane. Allah taimake mu. Amin. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين.
To, mun san wannan sura abin da take karantarwa kullum gaskiya da ƙarya zozayya ake yi. Wato abin nan in ka ji magana ba ta da jayayya to ƙarya ɗaya ce, amma in gaskiya ce to sai ta abin nan sai ƙarya ta tawo an ta zozayya. To kuma mun yi magana akan magana annabawa da mutanensu da abubuwan da na abin nan da hukuncin da Allah ya yi tsakaninsu da bayan haka dan mun yi maganar Musa har mun fara taƙibi akan domin wato magana Bani Isra'ila ita ce ta yawa, domin su suka samu lokaci mai yawa, wato suna samun annabawa mai yawa waɗanda an ka aiko zuwa gare su. Yanzu shine muke ci gaba. Wa fi ma yati bayanu hali qaumi Musa fi giyabihi ila miqati rabbi. Ba mun yi magana Musa lokacin da Allah ya masa magana har ya so ya ga Ubangiji, wannan an ka ce a'a ba zai yi ba, amma shi dibi dutse in ya zauna. To wannan yasa har ya suma. To bayan haka nan sannan kuma aka ce shi tafi shi abin nan shi karɓi abin nan littafi daga Ubangiji wanda za a bashi, amma sai ya tafi ya yi azumin kwana 30. Ya tafi ya azumin kwana 30, amma kuma ya ji bakinsa na wari, sai ya so shi aswaki don kai ya tafi gaba ga Ubangiji da warin baki. To wannan ya zan kenan ya yi abin da ba ce ba, sai aka ce ya tafi ya ƙara kwana 10. Ya tafi ya ƙara kwana 10, sannan bayan haka nan ya tafi aka bashi. To ƙarin kwana 10 ɗin nan kun ga ya kawo wasu musibu game da Bani Isra'ila kamar yadda za mu yi magana. To ga halin abin nan, wata kaza qawm Musa min ba'di, wato mutanen Musa suka riƙa bayan shi, ai ba da zahabihi ilal munajati, bayan tafiya shi zuwa ganawa da Ubangiji. Suka riƙi min kullihim ijalan, sun kai ɗansa suka riƙe shi shi a abin bautawa. Wato raƙum abin su wannan ƙawar da an kace sun yi ɗansa da gare ta, wato asalinta ba tasu bace, wato aron shi sun kai, aron zinariya suka yi daga mutanen Fir'auna, da cewa wato za su yi abin nan bukin angwanci. Fa baƙe inda shi kenan bayan da suka fito daga Masar Sai wannan abu ya zauna wurinsu. Bayan haka nan kuma da Musa aka ce ya tafi wurin miƙati, ya tafi kwana 30 ya ce zai yi. Daga can an ka ƙara kwana 10. To saboda abin nan kwana 10 sun, abin nan kwana 30 sun wuce ba su gan shi ba, sai sun kai tsammani ba zai komo ba. Sai suka yi ɗansa da wannan zinariyar da sun ka taho da ita ta mutanen Masar, sun ka fara abin nan bauta mata. Shine suka riƙi ijilan jasadan, wato jiki, ai timsalin mutum mutumi, la suratan manqusha ala jidarin, ba wai zane ne an kai ba, wato ainihin mutum mutumi na ɗansa. Wa huwa badalin min ijilan lahu khuwar, wanda yake yana da sauti, sautun yusma'u, yana sauti kamar abin nan mai rai. Wa qara ala abu, wa qara aliyun abu sam ko wa abu samak lahu ju'ar, ju'ar kukan sautin dan abin nan maraki, biljimi wal hamzi. Wa huwa sautu shadid, shine sauti mai tsanani. Wa huwa jasadun suni'a suratan mujawwafa, wato kamar ɗansa ne an kai, aka yi mai abin nan, aka yi mai sifa kamar ɗansa, amma da abin nan rami cikin cikinsa, wanda in iska ya shiga ya fito sai a ji kamar yana kuka, kamar ɗansa na kuka. Bi haisu ya dukulu fi harihu, iska na shiga wa ya farje ta sautan abin nan huwaran, kamar sautin abin nan ɗansa, misalul bakar, kamar shanu saniya, aw sautan shadidan, ko sauti mai tsanani. To sai wannan ɗansa yana kamar yana kuka suna ji, sai suka riƙe shi suna bauta masa. Sun ɗauka Musa alaihi salam tun da an kauce waɗannan kwana 10 ba zai komo ba. Alam yarau, su banu Isra'ila shin ba su gani ba da sun ka bauta masa, ba su ga annahu la yukallimuhum, bai magana da su, ille sautin ɗaya ne iska shiga ya fita. Wala yahdihim sabila, kuma bai shirye da su zuwa ga wata hanya. Wa kaifa yuttakhadhu ilaha, ya za a riƙe shi abin bautawa? Ittakhazuhu ilaha, amma duk da haka sun riƙe shi abin bautawa. Wa kanu zalimin, sun zama masu zalunci bi ittikhadhihi, da riƙon shi. Kun gane? To ci gaba.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
To wato idan mutum ya musulunta tilasta karantar da shi, in ba karantar da shi ba sai koma ga kafirci. Kun ga lokacin da Sardauna shigar da mutane cikin musulunci, a lokacin nan babu malamai masu karantarwa, sai su to su ce sun yi musulunta, ya yi musu kyauta, ya ba su tufafi, amma bayan haka nan sai a bar su haka nan sai su koma. Haka wato banu Isra'il bayan abin nan da yake babu wani ilimi da suke karatu, sannan ba saukar da Tauratu ba, ko yaya sai su karkace. Wala ma su kida fi aidihim, lokacin da sun kai nadama, ana ta su kida fi yadihi, wato ya yi nadama. Kamar da kuke cewa abin nan, menene bakin ciki? Ba bakin ciki ba ne, wato huznu ne. Ya Hausa sun ce yana da bakin ciki, ba ciki ne a baki ba, abin da ya shahi zuciya shine. To haka nan ya ce su kida fiye da shi, ma'anar shi wato yayi nadama. Lokacin da sun kai nadama sun kaga wato sun yi kuskure wajen bauta ma wannan ɗansa. Warawa annahum qaddalu, sun kaga lalle sun bace biha, wato da wannan ibada. Wa zalika ba'da rujui Musa, wannan bayan komowar Musa kamar yadda zai abin nan zai magana akai. Qalu la illam yarhamna rabbuna, sai suka ce to lalle in ubangijin mu bai yi tausayin mu ba, wa ya gafir lana, kuma in bai gafarta muna ba, lanakunanna min al-khasirin, lalle muna zama cikin masu hasara, alhalikina, masu halaka. Kun gane ko? To ci gaba. Sun yi nadama kenan.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
To ga wannan aya da ya karanta, Akwai bayanin halin Musa inda rujuhi ila lokacin da ya komo zuwa gare su bayan ya amso alluna. Wa qad akhbarahu Allah qabla zalika, kuma tun lokacin da anka bashi alluna na Taurat, don rubuce anka bashi alluna kamar yadda mun kai jiya, kamar yadda mun karanta jiya. Wato Allah ya bashi labarin anna qaumahu iftatanu ba'dahu, wato mutanensa sun karkace bayansa, sun fitinu da bauta ma ɗansa. Wa da lahum Samiri, akwai wani abin nan Samiri ya karkatar da su, wani dan uwansu ne wanda ya makeri ya kera musu abin nan ɗansa da zinariya. Summa ja'ahum wa wajadahum ala zalika, sai Musa da ya taho ya iske su suna bauta ma ɗansa. Wa ma dara bainahu wa bainahu, to abin nan faifai, wato yana bayyanawar abin da ya gudana tsakaninsa da su lokacin da ya iske su fi zalika ga wannan. Qala ta'ala, Allah ya ce, wala ma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, lokacin da Musa ya komo zuwa ga mutanensa yana mai fushi, domin Allah ya ce masa mutanenka sun karkace kamin ka koma. Wato asifan yana mai bakin ciki, shadidal huzni, mai tsananin bakin ciki. Qala lahum, sai ya ce ba mutanensa, bi sama khalabtumuni min ba'di, tir wato mai wadda kun kai min bayana, wato mai wadda kun kai bayana, kun ka zauna kun ka koma ma dan kuna bauta ma ɗansa, ya munana. A ajaltum amr rabbikum, kuna shin neman gaugawar azabar Ubangijinku, umarnin Ubangiji da ayi muku azaba. Don haka wato abin nan tarakatum wa'ada rabbikum, kun ba alkawalin Ubangijinku allazi wa'adani, wanda ya min wa'adi min al-arba'in, na kwana 40. Wa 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 qaddartum mauti, kun ka kaddara na mutu da an ka wuce kwana 30, an ka shiga cikin na huɗu. Ala ra'as 30, kun yi tsammani kenan na mutu bayan kwana 30. Fa gayyartum ba'di dinakum, kan ka musanya addinin ku bayana. Wa alqal alwa, to kuma wato da yana faɗa musu wannan magana sai yayi hushi har yayi jifa da alluna na Taurat don hushi, wato abin nan gadaban lirabi, don yayi hushi don an saba ma Ubangiji. Fata kasara, sai allunan Taurat sun ka kakkare. Wa hadha yadullu ala anna ainul yaqin ashadd min al khabar al yaqin, wato ainul yaqin yafi khabarul yaqin, abin da mutum ya gani yafi tsanani bisa ga labarin da ya ji. In lam yalqa Musa, lam yulqi Musa al alwah inda ma akhbarahu Allah, domin lokacin da Allah ya bashi labari cewa mutanen ka sun karkace suna can suna bauta ma ɗansa, kun ga ransa ya ɓaci kuma ya yarda abin da Allah ya faɗa masa gaskiya ne, amma bai kai shi ga shiyar da alluna ba. Amma lokacin da ya komo ya iske su, ya gan suna yi, bai sani ba har ya yi jifa da alluna. Ashe kenan ainul yaqini ya fi tsanani bisa ga khabarul yaqin. Kun gane ko? Bisa hata labari illa ba da an ra'ahum ala zalika, wato bai yi jifa ba sai bayan da ya gansu. Wa ahada bi ras akhihi, kuma ya koma tunda ya bar dan uwansa Harun wanda yake annabi ne manzon Allah, yana tare da su, sai ya tafi abin ya kama shi. Wa akhadha bi rasi akhi, ya kama dan kan dan uwansa, ya kama gashin kansa da gemunsa, da gashin gemunsa, yana girgiza, yana hizga, ya jirruhu ilaihi, yana hizga shi zuwa don hushi, yana hizga shi zuwa gare shi. Don mi kabbari har sun kai wannan aiki, sun ka karkace. Qala akhuhu Harun, sai dan uwan nan nasu shine Harun, sai ya ce, ibna umma, yamna umma, wato ya dan uwa. Qala ibna umma, eh ya dan uwa, wato ya ce dan uwa bai ce dan uba ba, domin dan uba galibi fada ake yi da shi, amma dan uwa wanda yake kun hada uwa tausayi a tsakani. Don haka ya jingina shi ga uwa, ya ce ya dan uwa na, innal qauma stala'afuni, wato mutane waɗannan abin nan da kabbar ne akan su sun ɗauke ni mai rauni. Wa kadu ya katuluni, sun yi kusa ma su kashe ni da ni hana su su bauta ma ɗansa. Saboda haka wato ba lahina ba ne. Fala tusmit bil a'da, kada ka sa makiya su ɗora dariya ta, wato kenan ka kumyatar da ni. Gashi lokacin da nake tare da su na yi ƙoƙarin hana su sun ƙi, har sun yi so su abin nan su kashe ni. To yanzu kai kuma ga ka taho ka kama ni kana ta yi min abin da bai dace ba, don na bar su suna abin nan ba, sai su yi ta dariya kenan ba. Kada ka darantar da makiya saboda ni. Wala taj'alni ma'al qawmi zalim, kuma kada ka sanya ni tare da mutane waɗanda azzalumai da bauta mu wannan ɗansa, wato kada ka kama ni da laifi, wato ban yi ba ban cikin su, na yi ƙoƙarin hana su sun ki. Fala ma sami Musa kalama akhihi, wato lokacin da shi Musa ya ji wannan magana ta dan uwansa, nadima sai nadama alama fa'alahu bihi, ga abin da ya aikata da shi gare shi.
To gashi nan qala.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Qala rabbi ghfir li, sai ya ce ya Ubangiji ka gafarta min, wali akhi, kuma ka gafarta ma dan uwana. Wato asharakahu fi du'a, ya sa shi cikin addu'a, irda lahu, don ya yarda da shi ga abin da ya riga ya masa. Wa dab'an li shamata bi, kuma don ya tunkuɗe abin da makiya za su yi na dariya, don ya tunkuɗe wannan daga gare shi. Don haka ya sanya shi cikin addu'a, ya ce Allah ka gafarta min kuma ka gafarta ma dan uwana. Wa adkhilna fi rahmatika, ya Ubangiji ka sanya mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai masu rahama. Qala Allah ta'qiban ala fi'li Musa wa du'a'i. To ga abin da Allah ya ce, wato ga ƙarin bayani bisa ga wannan addu'a da Musa yayi da aikin da yayi na hushi don an bauta ma Allah, an bauta ma wani Allah, kuma da abin da yayi game da dan uwansa. Ga abin da ya ce, innal ladhina takhadhu.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
To innal ladhina takhadhu al-ijla, lalle waɗannan da na riƙi ɗansa suna bauta masa, ittakhazu lahum ilahan, sun ɗauke shi abin bauta, waɗannan da sun ka ɗauki ɗansa abin bautawa, sai na duhun galabun, wani azaba, wani hushi daga Ubangiji, domin hushin Ubangiji azaba ne kenan, min rabbihim, wato wani hushi daga Ubangiji ko wani azaba daga ubangijin su zai same su, wa zillatun, kuma wani walakanci zai same su fil hayatid duniya, cikin rayuwar duniya. Wa uzzibu bil amri bi qatli anfusihim, sai an ka ce to abin da a hukunci ga waɗannan da na bauta ma ɗansa, za su kashe kansu. Ba wai wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan ba, ko wani ɗan uwansa wanda ya kusa gare shi ya taho ya kashe shi, shi ko shi tsaye, shi a hukunci. Kun gane? In uba ya bauta ma ɗansa amma ɗansa bai yi ba, sai ɗansa ya taho ya kashe shi, shi yarda a kashe shi, shi aka karɓar tuba shi. Wa kadhalika najzil muftarin, Allah ce haka muke saka ma masu ƙaƙa ƙarya, wato kama jazaina, kamar yadda muka saka musu, na jazil muftarin, muke saka ma masu ƙaƙa ƙarya alallahi ga Allah, bil ishraki wa gairihi, da yin shirki da waninsa. Duk wanda yake da gangan yayi ƙarya ya bauta ma Allah, to Allah zai kawo masa walakanci, har ɗan uwansa ko wanda yake kusa gare shi ya ƙi shi. To ci gaba.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
To amma kuma duk dai Allah ya ci gaba da cewa wallazina amilu sayi'ati, waɗanda sun ka aikata ayyuka waɗanda ba su da kyawu, ayyukan da ba su da kyawu ko da ya kai ga kafirci, sun matabu, sannan sun ka komo sun ka tuba, raja'u anha min ba'diha, bayan sun aikata muyagun ayyukan, wa amanu billah, sun kai imani da Allah, sun ka komo suka tuba. To inna rabbaka min ba'diha, wato Allah bayan wannan tuba, lagafurun lahum, mai gafara na gare su, rahimun, mai jin kai bihim gare su. Wato in mutum yayi laifi ko wani irin laifi ne, matuƙar dai ba riga an ka kamo shi an ka kai ga kotu an kai mai hukunci ba, in ya tuba Allah na karɓar tuba shi. Wato shi mai rahama kuma shi mai gafara. Wahunan ta hatta aqibu, wato nan wato taqibi ga abin da kissar Musa ta ƙare. Summa taqaddama bi dhikri al-qissati fa qala, ya ci gaba ga ambata wani kissa ta Musa. Wato aqibi ne ga abin da an ka fara faɗa na farko. To ga ci gaba nan. To ci gaba.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
To ba Musa ya tafi wajen ganawa da Ubangiji ya komo da alluna ba? To bayan haka nan an faɗi abubuwan da na auku kamin hankalinsa ya komo bayan da an ka saba ma Ubangiji. Wala ma sakata Musa al-ghadab, lokacin da kushi ya yi kawaici, wa kenan ya bar kushi, fushi ya tafi, ya huce. A hadal alwaha, sai ya ɗauki allunan nan allati alqa, waɗanda ya jifa da su.
Wa fi nusatiha, alhali lokacin da ya ɗauko allunan ya iske cikin kwatan nan nasu, cikin wannan abin da an rubuce cikin su, hudan, akwai shirya, min lalala, daga bata. Wato Allah ya shirya, akwai hukunce hukunce waɗanda za a bi a shiryu. Wa rahmatul lil ladina hum li rabbihim yarhabun, kuma akwai rahama cikin su ga waɗanda yake suna tsoro ga ubangijinsu, ay yakhafuna, an suke tsoron Allah. Wa dakhala lama ala al maf'uli li taqaddumihi, da yake li rabbihim yarhabuna rabbahum. Kun gane ko? Wanda ke tsoro ga ubangijinsu, wanda ke tsoron ubangijinsu. To ci gaba.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To bayan haka nan waqtara Musa qaumahu 70 rajulan. Wato su abin nan bani Isra'ila, kamar yadda yana nan tafe, suna suka ce wannan tunda Musa na zuwa yana ganawa da Ubangiji, yana zakkuwa yana faɗa mu, suna son su san abin nan shin gaskiya ne. To don haka wato aka ce ya zaɓi mutum 70 daga cikinsu ya tafi da su inda ake yi musu magana. To gashi nan waqtara Musa qaumahu, wato Musa ya zaɓa daga cikin mutanensa 70 rajulan, mutum wato namiji 30, 70, mimman lam ya'budu al, cikin waɗanda yake ba su bauta wa ɗansa ba, marratan ko bi amrihi ta'ala, wato da umarnin Allah na cewa su taho don su ga yadda ake bashi wahayi. Limiqati na zuwa ga lokacin da za mu haɗu da Musa, ay lil waqati alladhi wa annahu, ga wa'adi, ga lokaci wanda mun kai mai wa'adi bi itiyanihim fi na lokaci kaza ka taho da su, liya'taziru ko min ibadati ashabi, don su kawo uzuri domin yan uwansu da bauta ma gumaka su taho su ce abin nan mun tuba, kuma ga yadda an kai har sun kai wannan aiki. Fa kharaju minhum ko su waɗannan mutane suka fita 70 tare da Musa. Falamma ataw zalikal makan, lokacin da sun ka zo wannan wuri, qalu lan nu'mina laka, da Allah ya fara yin magana ga Musa suna ji, sai suka ce a'a, mu ba za mu yi imani da kai ba ya Musa, hatta narallaha jaharatan. Wannan magana da muke ji ba mu sani ba, kila wani abu ne, wani sihiri ne kake yi, sai dai in mun ga Allah bayyane. Qad kallamtahu ko fa innaka qad kallamtahu, kai kai mai magana, fa arina ku, ka nuna muna shi. Fa hadarhum sa'iqa, shikenan sai tsawa ta kama su, fa matu, duk sun ka mutu. Fa qama Musa yabki, shi Musa bai mutu ba, sai ya tashi yana kuka. Wai da Allah yana roƙon Allah, yana ganin to yanzu in ya koma waɗannan ƴan uwansu 70 zababbin mutane an zaɓo su, kuma ya koma shi duk sun mutu, wata shi yayi shirin kenan a taho a kashe su. Wa zalika qawluhu ta'ala falamma akhadhahum rashatu, lokacin da tsawa ta kama su, wato abin nan girgizar ƙasa mai tsanani. Qala Musa, sai Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, law shi ta'ala ka min qabl, da ka so da ka halaka su tun ba mu zo ba, ai qabla khuruji bihim, gabanin fitata da su, li yu'ayina banu isra'ila zalika, domin a halaka su gaba ga bani Isra'ila su gani, wala yatahimuni, ni ba za su yi tuhuma ta cewa na kawo su don a kashe ba, wa iyaya, kuma ba za su yi tuhuma ta ba ko da haka ni ma wato da ka halaka ni game da su, wato da ya min daɗi. Wa qala Musa hadha tasliman liqada'illah, don ya yarda kenan da hukuncin Ubangiji. Wa in kana lam yasbaq minhu ma yujibu halaka, ko da yake shi bai wani laifi da za a halaka shi ba. Atuhlikuna bima fa'ala sufahu minna, ya Allah zaka halaka mu saboda abin da wawaye daga cikin mu sun ka aikata? Ai la tu'azzibna bi dhanbi ghairina, ya Ubangiji kada ka yi muna azaba da azabar wani mu. In hiya illa fitnatuka, wato wannan musiba bata zamba face fitina ce daga gare ka, allati waqa fi sufa, wanda yake wawaye sun fada ciki.
Wato bai zama ba illa fitin ta, wato kai ne kenan kai ta don jarrabawa gare mu. Talillu biha man tasha'u, kana fitar da wanda ka ga dama da wannan fitina. Wa tahdi man tasha'u, kuma kana shiryar da wanda ka so hidayatu, shiryar da shi. Anta waliyuna, ya Ubangiji, kai ne mai jibinta al'amuran mu, kai ne mai taimakon mu. Fa gafir lana, ka gafarta mu, warhamna, ka yi tausayin mu. Wa anta khairul ghafirin, ya Ubangiji, kai ne mai cin masu yin gafara. Saboda haka muna roƙon wato ka tayar da su. Wa katub lana, ci gaba.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
To Musa da ya ci gaba yana roƙon Allah a tayar da waɗannan mutane. Wa katub lana fi hadhihi dunya hasanatan, ya Allah ka rubuta muna abu mai kyawu cikin wannan rayuwar duniya. Wa fil akhirah, wato kuma wato kenan mu imani mu zama mutanen kirki. Wa fil akhirah, haka nan kuma lahira ka ba mu abu mai kyawu, ka ba mu sakamako mai kyawu. Inna hudna ilayka, mu mun tuba mun komo zuwa gare ka. Daga nan ne ake ce musu alladhina hadu, an mun tuba. Don kuma bayan wannan kuma da sun ka abin nan sai suka komo suka walwale. Ai raja'ana anil masiyati, mun komo daga yin zunubi allati ji'ina ka, ko wanda ya zo mun zo maka da ita, lil itizari minha ilayka, mun zo maka don neman uzuri, domin an kawo waɗannan mutane don su nuna abin nan abin da mutane mu sun kai ba daidai ba. Wa hadha akhir du'a Musa, wannan shine ƙarshen addu'a shi. Fa ajabahu Allah, sai Allah ya mai jawabi wa qala, ya ce azabi usibu bihi man asha'u, azaba ta ina samun duk wanda na so game da shi. Wa rahmati wasi'a kulli shay, amma rahmata ta yalwaci komi, ta yalwaci komi fi duniya, cikin duniya. Wa qad nala qaumuka nasibun minha, mutan wa qad qala wa qad nala qaumaka nasibun minha, wani rabo daga cikin rahaman nan ya sami mutanenka. Fi limnil azabi dunya, cikin azabar da an kai musu, duk da haka na yi musu wata rahama. Fa sa'aktubuha, sannan kuma zan keɓance wannan rahama. Fa sa'ukhassisuha fil akhirah, zan keɓance ta lahira, lil ladina yattaquna, ga waɗanda yake suna tsoro na kenan. Wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda yake kuma suna imani da ayoyinmu. Kun ga ya ce waɗanda suna taqawa sannan suna ba da zakka, hasar zakka sai keɓance zakka cikin ayyuka bi zikiri huna, li'annaha kana ashaqqa ala bani isra'ila. Wato kun san bani isra'ila an samu rowa cikin zuciya, suna iya ibada, suna iya sallah, amma su ɗebi dukiyarsu su bayar ya komi wuya gare su. To wato in kun diba da yawa abin nan akwai alamomi da yawa na abin da mutanen Najeriya akwai yahudanci cikin su. Girmama Asabar yahudanci ne. Hana zakka yahudanci ne.
To ai wannan yana jin mallakar Ingila ce kawo nan
A'a, kamin Ingila ta zo ta iske ku kuna abin nan. A'a, wato ai da abin nan Asabar ana ta modi ranar aski. Daga wanka sai aski. A ai wannan Hausa ce.
Daga Bature aka samu.
Kuma ban kuma ga larbagana. Kuma abin nan cikin safar.
Larba gana ta bare bari ce. Don larba gana.
Ah, to ashe kenan yahudancin na ciki. Ashe yahudanci.
Don gana ta samu gana.
Amma kuma girmama Lahadi wanda ake ba 'yan kurga, wannan kiristiyaniti ne. Sannan siridda duka irin na kiristiyaniti ne, takubba duk abin nan ne, abin nan cross ne. Ashe kun ga abin nan yahudanci da nasaranci duk sun shigo ƙasar nan kamin musulunci ya zo. Ne? Haka ne. Sun yi imani da Musa kuma ba su cikin waɗanda bauta ma ɗansa, sun tafi ne don su kai uzurin waɗancan an yi musu hukunci. To ba sun karkace kenan ba kuma?
To ina ne? Fa akatubu halil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina bi rabbihim yu'minun. Ko hasar zakata bizikri huna, ya ambaci zakka li annaha kana ashaqqa ala bani Isra'ila, ta yi tsanani ga bani Isra'ila. Wala alla salata inna ma lam tuzkar, ba ambaci sallah ba, ma ina fatiha ala sa'il ibada, bisa ga cewa ita take ɗauka bisa ga sauran ibadodi duka. Iktifa'an bil ittiqa'i alladhi huwa ibaratun an fi'lil wajibati, domin an ce taqawa, domin taqawa wato sallah ita ce gaba, amma kuma cikin taqawa ɗin nan akwai zakka wanda ya tsanani ga bani Isra'ila. Kun gane ko? Ana bi asari hadu, wato ibada duka kenan. Wa tarkil munkara, da bani abubuwan da ba a so duka, an akhiri har ƙarshe dukan su. Wata zarafi sifati man kutiba rahmatu lahu, kuma ya ci gaba da ambatar sifar rahama wanda an rubuta rahama gare shi ga lahira min bani Isra'ila. Mudifan ittiba'ar rasulin nabiyil ummi, kuma ga bani Isra'ila an ce musu duk wanda ya imani yayi aikin ƙwarai, wato rahama Allah za ta same shi, har kuma in ya bi manzo ummi wanda attafi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan tun zamanin Musa an ka saukar cewa tilas ne sai wanda ya imani da annabi ummi kenan wanda zai shi cikin Larabawa, wato sannan Allah zai mai rahama. Bi an yuminu bihi qabla mab'athi, shine kenan ya wajaba gare su su yi imani da annabi tun gabanin aiko shi, wa ya amalu bi shari'ati, su yi aiki da shari'a shi ba da bayan ya komo. Faqala tun ba abin nan, tun shekaru dubbai. To ci gaba.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه واتبعوا
Wa nasaruhu wa
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To an ka ce da sharaɗin wanda ya imani da annabi nabiyul ummi, wato annabi wanda yake abin nan daga cikin jama'a wanda ba su karatu, wato kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma sifar shi wadda an ka faɗa musu cikin Taurat. Alladhina yattabi'una rasula nabiyul ummi, waɗannan da ke bin manzo wato abin al'ummi, wato wanda an ka yi cikin Laraba waɗanda yake ba su karatu farko. Iz la yunazuhu ahadun fi hadhihi al-awsaf, domin annabi sallallahu alaihi wasallam in an ce annabiyul ummi, babu wani annabi wanda an kai cikin waɗanda ba su karatu sai shi, wato shi ɗaya yake banta da wannan. Kun gane ko? Kamar cikin Taurat, wato abin nan Old Testament, inda ake cewa zai bayyana cikin wata jama'a kamar jama'ar bani Isra'ila, abin nan, domin su babu kuma mai kama da su, mai kama da jama'a kamar bani Isra'ila sai Larabawa, domin su ‘'ya'yan Isma'ila ne, waɗancan ko ‘'ya'yan Ishaq.
Akar makalla, masu fassara wannan guri cewar wa'anda ba da littafin da suke bi ummi wanda ba da littafi, ya wannan fassara?
Eh, wato ba su karatu. Babu wata shari'a da suke bi. Alladhina yattabi'unahu maktuban indahum. Wato alladhi yajidunahu, wato su Yahudawa waɗanda sun kabi annabi ummi wanda yake suna samun sa makatuban indahum, rubuce gare su fi Taurat wal Injil. Ashe wannan ya nuna cikin Taurat akwai sifar annabi. Haka nan cikin Injil ga Kiristoci akwai sifar annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Isa yake cewa ku riƙe abin da nake karantar da ku har lokacin da wani kwamfata ya zo wanda yake zai gaya muku abin da ban iya gaya muku. Kun gane ko? Wato bismihi, wato an rubuta da sunan shi cikin Taurata da sunan cikin Injil, wasifati da sifofinsa. Fasmuhu fi Taurat, abin da a suna annabi cikin Taurat almunhaminna, munhaminna.
Wato bilamin mimi munhaminna, wa sukunin nun munhaminna, wa fatahil ha munhaminna al-muhmala, wa ƙasar al-mimi athaniya munhaminna, aw fataha ana ce munhamanna, wal kasaru afsahu, munhaminna ya zama fasaha. Wa ba'daha nunun mushaddada munhaminna, ba'daha alifun. Wato sunan annabi cikin Taurat munhaminna da lugasu. Wa ma'ana hadha al-lafz, abin da an ma'ana wannan lafzi fil lugati suryaniya, domin lugar suryananci, domin tun da sun ka koma abin Siriya, kun ga kenan harshen su sun ka ɗauka, domin duk inda mutum ya koma sai ya bar nashi harshe ya koma ya ɗauki. To ta yi kalmar shahada, wato abin nan ta ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda an ma'anar wannan magana, ba abin bautawa sai Allah, bautan nan ba yadda mutum yake so ba sai yadda Allah yake so. Saboda haka ya aiko manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama don ya nuna mana yadda ake bauta masa sallallahu alaihi wasallama. Ta yarda da wannan? Za ta bar al'adu sai abin da Allah ya ce. Ta yarda? To ta zan musulma kenan. Mi sunanta? Aisha sunanta. To kamin ta zan Aisha, mi sunanta? Esther. To shi kenan. To ya yanzu ke zan Aisha. Allah ya tabbatar da musulunci. Kina da miji? Eh? Ba ki da miji? To Allah ya baki na ƙwarai. To ga kuma littafai da abin nan tufa na abin nan na mata wanda an ka baki abin nan. Ki tafi ki ji daɗin abin nan fara ibada. Ki tafi wanka sannan ki rama azhar da al'asar. To alladhina ko to wa ma'ana hadha al-lafz, wato abin nan ma'anar wannan lafzi muhamminna ga lugar suryaniya, huwa lafzu Muhammadin alladhi yahmaduhu an-nas, wato muhamminna wanda ake gode ma, kamar da larabci a ce abin nan abin godewa, wanda ake mutane na gode masa kasiran da yawa. Wa lafzu Ahmad mazkurun fil injili, amma lafzin Ahmad wato an ambace shi cikin injili. Wata kuma to ma da Allah ya waitar da ku. To sai ta yi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi abin da an ma'anarta ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, bautan nan ba da muke so ba sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammad ya gaya mana yadda ake bauta masa. Saboda haka rayuwar mu duka wato ta kunsa cikin abin da Muhammad ya taho da shi sallallahu alaihi wasallama. Ta yarda da wannan? Ta bar sauran al'adu sai abin da Allah ya ce. To ma da ta zama musulma, menene sunanta? Wasila. To kamin ta ɗauki wannan suna, me sunanta? Wasila Dress. To shi kenan ya to Wasila shine sunan. To ga littafai sannan kuma ga abin nan tufa nan wanda yake zai taimake ki, ki taiki wanka. Kina da miji? To ba ta da miji, sai wani abin nan. Allah ya baki na ƙwarai. To wa huwa lafzu Muhammad ko lafzu Ahmad an ambace shi mazkurun fil injil bi hadha al-lafz, da wannan lafzi al-arabi na larabci. Zakarahu al-Humaysi, Humaysi ya ambace shi fi tarihi, ga tarihin injil. Thumma in an zakar ko inna zakar al-injil, ambaton injil da an kai qabla nuzulihi, tun gabani a saukar da injil an ka ambata, min qabili ma nahnu fi, muna ciki, yana cikin abin da muke ciki, min zikir Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wal Qur'an, da Qur'ani qabla maji'ihima. Wato kun ga tun sannan an yi abin nan cikin Taurat an yi bushara cewa wato za a saukar da abin nan, za annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai taho kuma Isa zai zo, sannan da littafan su, sunan littafin Isa Injil, sannan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Zakarahu al-jumal, wato akwai wani ƙarin bayani da an kai akan Jalalaini, shi ake ce ma Jamal, to ya ambace cikin wannan. To shi abin da Muhammadu lokacin da zai zo ana faɗa ma Yahudawa, ya amur bil ma'ruf, yana umarni da abin da alheri duka ga rayuwa, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana su daga abubuwan da an baya da kyawu, wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan yana halatta musu abubuwa masu daɗi, mimma hurima fi shari'a, ga abin da yake an haramta musu shi cikin shari'ar su, na cin naman raƙumma Da abin nan kitchen abin nan tumaki da raƙumma wanda aka hana musu ci na ciki, to annabi zai taho ya halatta musu ci. Wa yuharimu alaihim al-khaba'ith, sannan kuma suna cin abubuwa waɗanda ba su da kyawu, masu muni, sai ya hana su. Min mai tacin kamar cin motsai, wadda da cin jini, wala mil khinzir, naman khinzir, wa nahwiha da makamancin su wanda yake suna ci. Kun ga abin nan cikin Taurata akwai abin nan khinzir baya da kyawu, amma sun ka komo suna ta ci. Wa yadaw anhum israhum, kuma ya kadan musu na abubuwan ma nauyi da an ka aza musu. Wato su in suna da kuɗi, wato abin da azzaka mutum ya raba kuɗinsa kashi huɗu shi ba da kashi guda. Kun ga ga musulunci ka kasa 40 ka ba da kashi guda. Eh, shi yasa suka wal agalal, sannan da ƙuƙumma allati kana alaihim, wanda yake sun za akan su, ka qatalin nafsi fi tawbata, kamar in mutum yayi laifi abin da aka tuba shi ya bari a kashe shi, an kace a'a ya ta ya tuba. Wa qad asarin najasati, kuma wato idan mutum najasa ta taba tufansa, wato sai ba wankewa ake ba, sai ka sa yuka ka yanke. Wa ta'yin al-qisasi fil qatl, wanda ya kashe wani wato ba a iya yafe masa, kila sai an kashe shi. Wa tahrimi ahad diya, haka nan kuma an haramta musu karɓar diya. Wato abin nan ba kacewa abin nan tunda ya kashe dan uwana na yafe masa a kashe shi amma ya kawo diya, ba a yin haka nan, sai dai kisa kawai. Wata don haka kuke gani wato shari'a su ne an ka kawo muna a ce in wani ya kashe wani haƙƙi na gwamnati ne kawai, ba ruwan yan abin nan, ba ruwan dangi. Shari'a Yahudawa ce. Wata harimil amali fi yawmi sabt, haka na haramtawa aiki ranar Asabar. Kun ga yanzu ya halatta a yi har ran Juma'a ma, abin nan haram ne mutum ya ce ba aiki ran Juma'a, sai dai lokacin da an kai kira na farko zuwa a ce assalamu alaikum. Wa anna salatahum la tajuzu illa fil kana'is, sannan kuma wato kowane bayahude ba ya iya sallah waje, kila sai ya tai cikin synagogue, cikin abin nan ba church ba, synagogue dai. Wa gairi zalika, wato wannan da wasu min shada'i na abubuwa masu tsanani allati kana ala bani Isra'ila, wanda yake an aza su ga bani Isra'ila. Shubbi hadbil aglal, an yi musu suna da kumma, li'anna tahrima yamna'u min al-fi'li, domin an ce abu haram ne to ya hana ka aikata kenan. Kama anna al-gulla yamna'u min al-fi'li, kamar in hawa mutum kokumi kun ga ba zai iya aiki da hannayensa ba. Summa zakara hukuman amun, bayan kana ya ambaci wani hukunci wanda ya haɗe li kulli man ittaba annabiyya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ga wani hukunci ba ya haɗe Yahudawa ɗaya ba, duk sauran mutane kenan. Wa qala, ya ce fallazina amanu bi, duk waɗanda sun kai imani da annabin nan da zai zo daga cikin Yahudu aw min gairin koko daga cikin wasunsu, wa azzaruhu, sun ka girmama shi, wa nasaruhu, sun ka taimake shi, wa tabu'un Nura alladhi unzila ma'ahu, kuma sun ka bi haske wanda an ka saukar masa, wato Qur'ani da an ka saukar masa sun ka bi shi. Ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Al isharatu ila al mazkurin, wato ishara zuwa ga waɗanda an ka ambata, min haythu ittisafihim bima fussila min sifati, domin an sifanta su kenan da abin da an ka bayyana na sifofi alfalati masu daraja, lil ish'ari bi aliyatiha, domin ya nuna kenan su ne sifofi madawaka lil hukumi ga hukunci. Waɗanda sun kabi su ma wato Allah ya musu rahama. Allah ya tabbatar da mu ciki.
Wato halarci aiki ran Juma'a.
Eh.
Halarci aiki ran Juma'a.
Eh.
Bayan kira na farko ne ko kira na biyu?
A'a, da ɗaya mun ba hana muna aiki ran Juma'a ba, su an ka hana mu aiki ran Asabar. Sannan abin nan Kiristoci su kuma don ƙiyayya da Yahudu sun ce sun kashe Isa, sun ka bar musu Asabar, amma ba Isa ya ce su ba Asabar ba, sai bayan Isa, wato domin Yahudu sun ce su sun ka kashe Isa, don fushi sun ka ce to mu bar musu Asabar mu komo ga Lahadi. Sai suka taho kuma sun ka hana mu kansu aiki ran Lahadi. Su sun ka zaɓi Lahadi da kansu, sannan kuma su sun ka hana mu kansu aiki abin nan ran Lahadi. Sannan kuma alƙibla su irin alƙiblar Yahudawa ce, suna dibin wannan dutse wanda an kaje abin nan tabut, akwatin Musa a kai. Kuma sai wani daga cikin su ya tawo ya ce mu bar har alƙibla su mu bari, na ga wato abin nan rana tauraro ne yana son Isa, saboda haka mu tawo mu zan abin nan tarbon shi, mu zan fuskantar shi. Don haka wato kowace caca tana dibin rana. Eh.
Kiran sallah zuwa wani lokaci.
Da kiran sallah na farko Shi ne ba shi ne kiran sallah zuwa sallamawa ba. Wai da kwalaita salama ta shigo fil ardi.
Alga ta malam.
Eh.
Shin wai mu addinin mu ne ya hana mu yi aiki ran juma'a ce makaruhi ne, ko malamai ne suka yi research suka ce makaruhi ne aiki ran nan?
A'a, ba ce makaruhi ba ne. Wato har ma Eh?
Barin aiki ran nan. Ba malamai suka ce barin aiki ran juma'a ce ba aiki makaruhi ne?
A'a, wato can da turawa na kawo muna a bar aiki, a ɗauki rana guda ta hutawa. To a wannan lokaci sai muka ga wato abin nan juma'a ta hi dacewa yadda za ka yi wanka, ka yi wanki, ka abin nan ka shirya ka taho masallaci. Amma sai mu kama aiki ran Asabar da Lahadi duk muna ta aiki. To amma da yake kuma abin ya rinjaya an haɗe duk Najeriya ta zan abu guda. To shi kenan sai aka bar sallar juma'a, an ka bar juma'a. Sai aka komo ana aka bi Yahudawa da Kiristoci. Na san lokacin da an ka abin nan zamani Obasanjo ne har an ba da shawara kuma abin nan Jama'atu Nasril Islam ta taru ta ba da nata report ya kamata a komo ga Alhamis da Juma'a, domin Alhamis da Juma'a su ne kwanukan da Umar ibn Khattab ya keɓance ma yara masu karatun Qur'ani su huta. Kun gane ko? Don haka kun ka ga yara wato ba su zuwa makaranta ran Alhamis da Juma'a. Sai abin nan da can kuma sai suka ɗauki wannan abin nan daga Legas sun ka wuce ga sarki musulmi wanda ya rasu, Allah ji kanshi. Sun ka ce ana son a ba da hutu ran Juma'a da ran Asabar da Lahadi, ko ka yarda? Ya ce eh na yarda. Shi kenan an kai ta batun mu.
Mata ran juma'a.
Ran Juma'a komi kai a'a babu magana hutu. Abinda an ka ce daga lokacin da an kai kiran sallah na farko to an haramta kowane aiki in ba aiki na zuwa masallaci ba.
Kiran sallah na farko Allah gafarta.
Kiran sallah na farko.
Abin duniya kan matsala. An ce malamai sun ce makaruhi ne.
Eh.
A nan me za a ɗauki wannan hukuncin da Allah ya ce wa zarul bai'a, wani irin umarni ne wannan?
Wato haram ne cinikin da an ka kulla wannan lokaci, babu wannan ciniki, auren da an ka ɗaura wannan lokaci babu wannan aure.
Wannan juma'a muna aiki sai dan wannan lokacin kawai.
Dan wannan lokaci kawai.
Alga malam.
Eh.
A game da wannan magana ta rashin hutun nan na Juma'a.
Eh.
Wato ina fata alga malam ku manyan malamai ku yi mini gafara. Wato ina ganin idan mutane na zaune da mutane waɗanda shike wawancinsu zai iya shafuwar su masu hankali. To ya kamata su masu hankali ɗin nan su nemi wani abu wanda shike zai kare darajar mutuncinsu. Asabar ɗin nan dai ta Yahudawa ce, ranar Lahadi ɗin nan ta Kiristoci ce, ta Nasara ce. To tun da shike mu ba mu cikin waɗannan abubuwa guda biyu, aka kuma mallaka mana su suka tabbata a kawunanmu. To ya kamata a riƙa barin musulmai suna hayaniyar neman juma'an nan. Ƙila neman juma'an nan zai sa in an ga hayaniyar ta yawa a soke Asabar ɗin nan. Amma in ba haka ba alga malam, mu yanzu ba mu cikin biyu ɗin nan, amma dole kuma muna yin su.
A'a, wato kaga akwai wani rikici kuma abin da an rikicin da akwai in an ce a yi hutu ran Juma'a sannan a komo ran Asabar sannan a yi hutu ran Lahadi, kaga abin baya da daɗi. In kana son ka tai gida Gusau ka komo ba za ka iya ba. Saboda haka su an ka abin nan saboda su mu dama abin nan ba hana mu aiki ba. In an ce ba aiki, gwamnati ba ta aiki ran Asabar da Lahadi ba sai mu tai mu yi ta namu aiki ba abin da ya shahe mu, ka tai gonanka ko ka tai ka gano dangi.
Ran Juma'a kenan a ba mu tashi ƙarfe 12 na rana.
To wannan daidai ne kamar yadda wani gwamna ya ce a samu an tashi ƙarfe 10 in 12. In an tashi 12 kun ga akwai lokaci wanda yake mutane za su tafi gida su yi wanka su sa tufafi, bayan haka nan su taho zuwa masallaci.
Alga ta malam. Tun da dai masu addinai ne guda uku.
Eh.
Aka ba Kiristoci Lahadi don addinin su.
Eh.
Aka ba Yahudu Asabar don addinin su.
Eh.
To mu ko musulmi a ba mu juma'a don addinin mu.
To, a'a, wato ni na yarda da wannan magana da baki, amma wato in ka diba mu mun kahi mu adda riba.
Ya rage ga gwamnati.
Abinda a riban mu, wato ran Juma'a lokacin da an ka hana mu aiki daga kiran sallah na farko zuwa sallama sallah. To ashe kaga kenan in an tashi 12 an ka taho an ka yi sallah zuwa ƙarfe 1 an ka ce assalamu alaikum ƙarfe 1:30, kaga mun yi aikin mu kuma mun samu hutu, mun samu abin da lokacin da ba mu yi aiki ba.
Bayan haka nan mun samu kwana 2 lafiya lau, mu tai mu ta aikin mu na abin nan kwadago.
Wato an riga ta malam, duka abin an haɗa shi biyu ne. In muka duba kiristoci ran Lahadi daga bayan 12 sun buɗe shagunan suna sana'a. Mu ko zuwa ba.
To ai wannan zunubi ne suke yi.
Eh to mu ba zunubi muke ba, mu ma mu je mu yi namu aikace aikace mu zo mu yi.
Eh?
Ga ƴan uwan musulmi. Yanzu Saudiya sun ran Alhamis da Juma'a da yake duk musulmi ne.
Haka ne, haka ne.
Suke malam. To mu mu samu ko Juma'a mana.
To, ni dai ina ganin duk yadda an kai mu a sama. Haka ne. Su kuma wato suna cikin laifi lokacin da suke yin aiki ran Asabar ko lokacin da suke yin aiki lan Lahadi. Ko da in sun yi aiki sun saba ma addinin su. Sabawa ta biyu, sabawa ta uku kenan. To, walan ma haka. To, bismillah. Qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
To kamin abin nan, ya kamar misali makarantun ne mu na addini. Wannan in an ba su hutu ran Alhamis da Juma'a wannan daidai ne. Domin wato Umar ibn Khattab ma lokacin da yayi wannan hukunci ya ce Allah ya rayar da wanda ya rayar da sunna, kuma ya tozartar da wanda ya bata abin nan, ya wanda ya bata ta. To saboda haka wato makarantun ne na addini ya kamata su yi wannan. To, walan ma.